Ya ciccire riga ya ƙi cire wando. Na ce wallahi sai ka cire. Na ce ba gashi na rufe ƙofar banɗakin ba, waye yake ganin ka? Sai ya ce to na yage riga da ƙyar. Ya zauna nai ta fama, nai ta fama.
Wani labari da ke ta yawo tsakanin jiya da yau a kafafen sada zumunta, musamman a arewacin Najeriya da ma ƙasashen Hausawa waɗanda ke jin harshen Hausa, shine na labarin Nura Almajiri, wanda matar aure ta yi masa wanka ba tare da ta san cewa babba ne ba yaro ba. Wani labari na Nura Almajiri ya ba wa jama'a dariya sosai, yayin da wasu kuma ya ba su takaici. Ga dai cikakken labarin Nura Almajiri daga bakin matar wacce ta yi wa Nura Almajiri wanka, ashe ƙato ne ba yaro ba ne.
Jiya na ce zan ba ku labari, ku karkaɗa kunnuwanku ku ji. Ban samu lokaci ba saboda wayar ba caji, amma yanzu insha Allahu zan gaya muku wannan labarin. Ina zaune a cikin gidana sai almajiri ya sallama. Ya yi bara sai na kirawo shi, na ga shi ya yi ɗan mitsitsin yaro. Na ce ya sunanka? Ya ce min sunana Nura. Na ce a wace makaranta yake? Ya ce min a can baya. Sai na ta ji tausayinsa, na ga gashi ɗan mitsitsi, gashi ɗan mitsitsin yaro. Abin da ya tausayi almajirai, kun san wani lokaci in kuka ga ƙananan nan sai hankalinka ya tashi. Sai na ce masa abin da nake so da kai, in Allah ya kai mu da safe in ka tashi daga makaranta ka zo gidana ka karɓi abinci da safe, ka zo ka karɓi na rana, ka zo ka karɓi na dare. Ya ce min to shikenan. Kullum sai i sallama, sai ya zo ya karɓi na safe, ya karɓi na rana, ya karɓi na dare. Sai na ce masa Nura, abin da har akwai wani mijin yata da yake zuwa gidana, idan ya zo shi ma tausayinsa yake ji, sai ya ɗau kuɗi ya bashi. To ni dai amma kullum ina lura da yaron, sai in ga idonsa ya yi kore, in ga kuma cikinsa ya yi ɗan ƙwajaja. Amma sai in ce ko yunwa ce ko anemia ce take damun yaron nan. Sai na samu kwando da abiye a wannan nemi kwandon wanka, na sa mai sosan shi, na sa masa sabulunsa. Na ce ko ba na nan idan ya zo a dafa mishi ruwan zafi a zuba masa a banɗakin da ke tsakar gida, ya dinga shiga yana yin wanka da shi, toilet ɗin tsakar gida ya dinga shiga yana wanka. Na sa masa duk ranar da ya zo in zai yi wanka, kullum ne ma zai zo ya wanka, idan ya zo kayan da ya zo da shi sai ya cire. In ya so sai ya ɗauki wasu ya sa, sai in sa yara a cikin gida in ce lallai sai an wanke masa wanda ya sa, saboda ba ku gan shi ba yaron wallahi idan ba dan ba za ku gane yadda na ga yaron ba, sai in ga kamar iya wankin wandon ma ba zai iya ba, ko rigarsa, sai in sa a wanke masa, sai a shanya masa. In ya sake zuwa washi gari in ya wanka, wanda aka wanke masa sai ya sa, sai ya bar wanda ya cire, sai a dinga wanke masa sosansa da sabulunsa, kullum yana hannuna. A'a, ranar nan sai aka yi kwana 4 na ga Nura bai zo ba, gashi ban san makarantarsa ba. Na ce to shikenan, Allah ya sa da yaron nan lafiya. Ranar nan kwatsam a na biyar sai gashi ya zo. Ya zo, na ce Nura, ya naga kwana 2 baka nan? Sai ya ce min wallahi, ya ce min wallahi anti ba ni da lafiya. Na ce to Allah ya baka lafiya. Na ce amma Nura ka yi dukun dukun, ina ga tun da ka kwanta rashin lafiyar nan baka yi wanka ba. Sai ya ce sai na ce wannan sai an wanke ka, gaskiya ba za ka iya wanka ka fita da kanka ba, ka fitar da kanka ba. Ya ce a'a zan iya. Na ce a'a wallahi yi maka za a yi. Akwai yaran ku guda biyu da Zainab da Bibi da first one ɗina da second daughter ta, sai suka ce mutum da ya ce zai yi wankan nan ki ƙyale shi yayi. Na ce babu ruwan ku, ku ɗora min ruwa. Nan da nan aka dafa aka haɗa min ruwa na, aka kai min toilet ɗin tsakar gida. Ba za abin ba zai ba ku mamaki ba, na ɗauki kujera na je na zauna irin ta tsakar gidan nan ta matan tsakar gida, ni zan yi wa yaro wanka. Na nannaɗe zani har da irin cusa wannan, an ɓaye cinyoyi, an cusa zani cikin ƙarƙashi za a yi aiki. Na ce shigo, ɗauko kwandon ka ka shigo in maka wanka. Na ga yaro yana ta jajja da baya, na ce wallahi sai ne maka wankan nan Nura, mai abin guda nawa kake? Na shigo da yaro ciki, ya ciccire riga ya ƙi cire wando. Na ce wallahi sai ka cire. Na ce ba gashi na rufe ƙofar banɗakin ba, waye yake ganin ka? Sai ya ce to na yage riga da ƙyar. Ya zauna nai ta fama, nai ta fama. In gaya miki da in gaya muku daga ƙarshe dai ne sa'a na janye wandon nan na da yake dai ya juya baya, ta baya na cire wandon, bai juyo gaba ba kenan. Na ce ya tsugunna, ya juya.
Na fara wanke masa fuska, ina ta zuba ruwa na wanke kansa da fuskarsa. Na zo bayansa na wanke. Da na zo bayansa ina wankewa sai na ce tashi ya juyo, ya juyo zan wanke masa gabansa. Ai in gaya muku jama'a, ina yana juyowa ashe babban mutum ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ni karo, sai ni gamo dai ku gane abin da na gani. Na babban mutum gaya miki ya miƙe. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da na daka uban tsalle.
To dai yanzu kun ji, wannan shine labarin Nura Almajiri tun daga lokacin da matar auren ta nuna tausayawarta ga Nura Almajiri, kasancewar gashi nan yana jin yunwa kuma gashi nan dukun-dukun idanun shi sun canja kala baya wanka. Daga nan ta ɗauki soso da sabulu ta ware mai a gidanta, kuma ta bayyana wa 'ya'yanta cewa ko da ba ta nan tofa tabbas idan Nura ya zo ga ban ɗaki nan na waje ya shiga ya wanke jikin shi ya yi wanka shi ma ya zama nagari. Sai dai labarin ya ɗauki sabon salo ne tun lokacin da Nura ya ɗauki kimanin kusan kwana 2 zuwa 3 bai je gidan ba. Ranar da ya je gidan sai matar auren ta bayyana cewa Nura me yasa baka je ba? Sai bayyana mata cewa ya yi rashin lafiya. Sai ta ce za ta mai wanka, Nura ya ce a'a. Ta ce za ta mai wanka, Nura ya ce a'a. Sai yaran suka ce Umma tunda ya ce ba sai kin mai baki bar shi mana. Ita ko ta ce ina alanka taɓar, sai ta yi wa Nura Almajiri wanka. Nan fa ta shigar da Nura Almajiri cikin banɗaki ta kwaɓe mai kaya. To daga nan abin da ya faru sai ya faru. To Allah ya sa mu dace kuma ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Amin summa amin. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun kawo muku sabon shiri daga nan tashar mu ta Hausa Joint. Hausa Joint ta ku ci.